Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
Sunana Zara, mummunar kaddara ta ta fara ne daga ranar da mahaifina da ƙanina suka yi haɗarin mota. Na kaddara na rasa su, duk da ƙanina ba a ga gawar shi ba. Sai kuma kawu na kowa ya kunno wutar mallake gadona tare da aura man ɗan shi Albashir.
Tana fasan da cewa yau kwana 4 ya rage bikinta da ɗanmu, amma ta gudu.
Da na tabbatar ba ni da mafita, sai na gudu Kaduna. Na samu Ɗahiru, muka yi auren bogi da shi na wata 6.
Ina son mu yi auren bogi da kai. Ka bi ni zuwa Kano a matsayin mijina.
Tun daga ranar da na zo da shi a matsayin mijina, su kawu na kowa suke son bankaɗo sirrin auren bogin. Har gida suka taɓa zuwa suka titsiye Ɗahiru da tuhuma a kan turancin shi.
My family are into the mineral resources business. It's also what I do here in Nigeria. And to answer your second question, I did my master's on accounting.
Ina fama da su kawu na kowa, amma da shi Ɗahiru yana bani matsala. Dan ya je Kaduna ya makale ya ƙi dawowa.
Ina so ki kira Ɗahiru yanzu ki sanar da shi cewa mun dawo Kano.
Yanzu ina cikin tsakan mai wuya domin su kawu na kowa sun nemo mutanen da suka san Ɗahiru ɗan garuwa, kuma sun shirya tona mana asiri a ranar fatan ƙarshen shekara na kamfani.
Dama Zara mijinki ɗan garuwa ne?
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya bace.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo.
Jira, jira, jira.
Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plug.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android?
Tuffa ne.
To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plug.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba.
Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Tabbas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited, wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
What?
Kwarai kuwa, domin sun samu mutanen da suka san Ɗahiru ciki da bai.
Ta yaya aka yi Amira duk ta san wa'innan abubuwan? Gaskiya ina kokwanto.
Ni ma kaina da farko na yi kokonto, amma da na zauna na yi tunani na ga Amira ba ta da wani dalilin da za ta yi min ƙarya. An kuma idan kika duba, kawu na kowa yana neman duk wani hanya ne da zai ga bayana.
Oh my God. Gaskiya idan dai har abin da Amira ta faɗa haka ne, gaskiya akwai matsala. Gagarumi ma.
Gagarumin matsala. Ni nan ina tunanin cewa plan ɗina is successful, cewa ni ne nake tafiyar da su kawu, amma kuma ki duba, na kusa rasa katangar kamawa, kuma idan hakan ya faru sai yadda su kawu suka yi da ni.
Ba zai yi ba Zara, ki kwantar da hankalinki. Ke fa mai gaskiya ce. Kuma a ko ina mai gaskiya shi yake yin nasara. Kin taɓa ganin inda mai ƙarya ya buge mai gaskiya?
A wani lokacin mai gaskiyan yana faɗuwa saboda shi ma yana da rauni.
Baki da rauni Zara. Baki da rauni. Saboda ke jaruma ce. Wacce ya kamata a ce a rubuta sunanta a cikin jaruman duk duniya. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu nemo mafita akan wannan abin. Mu samo hujjan abin da Amira ta faɗa.
A ina za mu samu hujja? Wannan hujjar da kike magana akan ta, a ina za mu same ta? Komai fa ya riga ya kulle. Na yi tunanin plan ɗina ni ne ke yawon da su kawo. Amma kuma kina gani kamar yaudaran kaina nake yi.
Ba yaudarar kai ba ne Zara. Yabo da jinjina shi ya kamata a ce ki wa kanki. Domin duk wata ƙwarin gwiwa ba ta wanzuwa sai da nasara. Nasara kuma tana samuwa ne daga ƙwarin gwiwa. Zara, ki sani sai fa an faɗi sannan kuma ake tashi. Ina da wata dabara.
Menene kuma ta yaya?
Ta hanyar wani amintaccen na kowa, domin in yi amfani da shi in matso information daga wurin shi akan abin da suka shirya miki.
Ai ranka ya sani nake baka wannan labarin. A lokacin da ka bani assignment, ka bani blank papers da ka ce in je canza su da blank papers sun ɗabe wa'yancan. Ai exactly that is how I deliver the message.
Na lallaba ta tashi sa ta ɗan yi haka ta yi haka. Sai ni wuf na faɗa. Sai na zare as you directed me. Sai na sa mata blank papers.
To yaya Zara ta kasance yayin ta gano cewa takardun da ta bayar ba komai ne a cikinta ba?
Ai sa in baka labari. Da muka je Oga CO ɗaye da ya buɗe takardu ice, "What? An gaya miki nan gurin wasa ne?"
Don Allah, kai.
Ta wuki wuki da idonsa ta dinga haka tana da na haka da ido biyu na sa mata ido. Tun da ni haka na ɗauke na kalli can an kuma kallon ta.
Ba shakka an samu kayan banza ana wadaka. Munafiki. Wallahi baka isa ba sai ka bani kuɗi na. Saboda na san ƙarya kake yi, babu wani yare na ɗan bariki wanda ban san shi ba. Don haka tun muna shaidar juna ka cike min kuɗi na ta hannuna.
Ke Dija, kalle ni sarai. Ai ko a shekaru ai na yi jika da ke. Kin min salon iskanci. Na iskancin da ban sani ba. Kuɗi na ki ne, ke ba ɓarauniya ba ce? Ba kuɗin hajiya kika sata ba?
Wallahi baka isa ba Dauda Bali. Ka bani kuɗi na ko in maka tijarar da baka taɓa gani ba a rayuwarka.
Kina ji, ko ki yadda ko kar ki yadda, kuɗi ya koma hannun hukuma. Saboda haka in kin ga dama ki je caji office ɗin ki tambaya, ni da kaina ma sai in kai ki. Na rufa miki asiri ma.
Ka ga bana yaga ka ba wani kayan gabas ba ne a gurina. Don haka ka bani kuɗi na. Duk wannan abubuwan da ka gama faɗa na san shirya shi ka yi. Ka haɗa bakinka da 'yan sanda ka zo ka sa aka kira Zara kuwa gaya mata duk saboda ka cuce mu. To don haka baka isa ba ka ban kuɗi na.
Dija, ba na shakka, ba na tsoro. Kuma in zan rashin mutunci ba na shawara da kowa, yi kawai zan yi gaba gaɗi. Don haka bari in gaya miki, salo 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 na iskanci da munafunci da haɗin kai da gulma da makirci ba wanda ban sani ba. Me yana ki hakike wani shakku ko ba na yi ne? Ina cike kuɗi na cinye, ni ma bakin ciki nake da kuɗin ya tafi gun hukuma.
Ai ina gaya maka sa, tun da ya kama mata wannan tsawar sai ta kama inda inda tana kama kame tana wuki wuki da idanuwa, kafin ka ce kuma sai gumi cika mata fuskata. I'm telling you sir, dandanan kuwa oga ɗahi ita ita shi mana wata irin kwarkare. I'm telling you sir.
Yar ƙaniyan uwa. Kana tsammanin ni kan wata wasa ne? Ai ni ba abun ayi wasa da ni ba ne, amma ta tambaye ka. Wai shin ta gano wani maƙarƙashiya ko da a fuskanka ne?
Ai da yake mu biyu ne, amma alhamdulillah daga nan da muka zame masaukin mu sai kawai ta tara mu wani short and brief meeting, sai ta fara tuhumar mu, ta tsaye mu. Na ce, "Ke Zara, ta yaya za ki tsaye mana? Ni ƙaramin yaro ne ko ni yaron ki ne?"
Gaskiya na ji daɗin wannan.
Ta gode sa.
Saboda jin daɗin wannan da na maka.
To sa.
Gaskiya na yi ƙoƙari an samo maka promotion.
Thank you very much, sir.
Yanzu an baka promotion, ka zama DFO.
Thank you very Director Thank you very much, sir.
of Finance.
Thank you very much, sir.
Gaskiya muna zuwa office.
To sir.
Za a miƙa maka takardar promotion
Thank you very much, sir.
Billahi da Dija, ba ƙaramin aiki na ba ne in cire miki kai. Alƙur'an yawan.
Wallahi to baka isa ba. Ka kai da biya ni kuɗi na. Ka bani kuɗi na, in ba haka zan maka tijara.
Kuɗi ya koma gurin police station, ki koma caji office ki je baki dalolin da kika sata.
Police station ɗin ƙarya da ka je ka haɗa baki da 'yan sanda. Ka ban kuɗi na.
An ƙarya da ki je police ɗin amma.
Naman nan da ka gama cin shi, ka bani kuɗi na ko in haɗa maka jajiberi da idi. In maka rashin mutunci ba wani abu ba ne ba.
Sai yi sallah. Sai yi sallah. Raka'a biyu ba sai yi sallah. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ya kai. Menene? Yar munafuka mene? Menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu na kai maka taka. Ita ma indomie da na dafa wa baba sabuwa, shi ku ɗauka kuka ci ba ku gaya min ba.
Kamar yaya? Kulu kamar yaya? Yanzu ke kulu har a gidan nan kin isa ki mana iyaka da abinci?
Saboda mu fa a sake gidan nan. Sai ta yi zaman da bata fa abinci. Idan ba mu ci ba, waye zai ci? A da mun kallo.
Kin ga malama, idan ba ki da abin da zaki karɓa a gurin nan, ba ni da time da zan ci gaba da zama a nan, please. Ke, ina miki magana duk kin yi banza da ni, me ke nufi?
Abin da kake nufi shi nake nufi.
Ki tashi na mai da ke gida. Dan ma babu yadda zan yi ne saboda Abba ya riga ya ce da ba dole ba ne na yi driving ɗinki har gida.
Ni ba san raina zan bi ka ba. Banda abinka, menene dangantakar biri da gada?
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ai da har cikin ƙasar ranki ne tunda suke faɗa, me yasa sai yanzu? Mara kunya kawai.
Kar ka sake kuskuren danganta ni da mara kunya. Don wallahi ba kowane shirme nake ɗauka ba.
Me?
Ko za ka dake ni ne?
Kin san idan na ce zan yi girkin nan sai an kore ki daga aiki. Amma saboda ba na son ki rasa aikin ki yasa ban taɓa ɗora girki a gidan nan ba, amma in na zauna. Wani ba farfesu ba ne, to abin da zan yi ya ninka wannan daɗi. A cikin iska. Ina hankali.
Gaskiya, maganar gaskiya, wannan halin naku ya fara isa ta.
Ki da Allah malama dakata. Kawai ki ga fa muna miki shigo shigo a gidan nan, ki ɗauka wasa muke yi da ke. Na ga abubuwan naki suna nema su zaƙi.
Wallahi.
In ba reni ba. Duk abin da muka ga dama a gidan nan ba za mu yi ba, to ki shiga taitayin ki, in ba haka ba aikin da ke takama da shi shi ma za a kore ki. Ki samu mutane ki dinga gaya musu duk maganar da kika ga dama, suka ce wasu sa'anni.
Ko ba ki san matsayin mu ba ne. Eh, kulu. Na baki minti 30 ki sake mun na rago. He, a ina ki kula take?
Gani.
Zan iya sanadin ki bar gidan nan fa. Idan baki farfesun nan ba wallahi. Ranki sai mummunan ɓaci. A to.
Dukkan mace ba halina ba. Ni duk mace a gurina girmama su nake, ganin su nake da daraja da kima, abin tausayi ne saboda suna ɗauke da rauni. Amma ke a cikin matan a idanuna baki da daraja saboda baki san darajar kanki ba. Za ki tafi ne ko kuma yin tafiya ta baki? Me haka? Menene? What's wrong? Sorry. Sorry. Are you okay? Sorry. Dama kina da asma ne?
Eh.
To me yasa ke hayaniya bayan kin san illar da take jawo ma masu larura irin taki?
Ba halina ba ne ba. Kawai ba zan iya daura fushina ba ne ba.
Me yasa ba za ki iya juriya? Wani abu ne mara kyau?
Ka yi min. Ka zo lokacin da na riga na yi nisa a kogin son wani. Wanda raba ni da wani nan tamkar rasa numfashi na ne. Labari na yayi kama da wanda za a yi wa dariya?
Ba labarin ki nake wa dariya. Dariya nake saboda na gano matsalar tamu iri ɗaya ce. Kin ga ko mafita ba zai ba mu wahalan samu ba.
Ta yaya? Alhalin na san iyayenmu ne suka haɗa mu. Kuma ni ta ɓangare na gaskiya ba zan iya tursasa mahaifina ko sa shi akan ya janye ba.
Ba canza musu ra'ayi za mu ba. Za mu musu abin da suke so.
Kana nufin?
Za mu yi soyayya kamar yadda suke so. Za mu ringa waya a zahiri saboda kawai mu samu musu farin ciki. Idan ɗan lokaci kaɗan ya wuce hankalinsu ya gama kwanciya, za mu haɗa kai sai mu je mu same su mu warware musu kuma.
Amma kana ganin ba matsala?
Ba matsala. Unless of course kina da wani mafitan da yafi wannan, in ya so za mu iya bin naki abin.
Shikenan, na yadda.
Good. Are you sure you're okay? Ko kina buƙata?
I'm okay.
Magajiya. Me kuma kike ɓoyewa?
To tsohuwar munafuka.
Yanzu fi sabilillahi Magajiya, ba za ki daina wannan halin yunwar da kike yi ba. Naga komai a wadace ke a cikin gidan nan. In Allah ki daina wannan abun.
Ni wallahi ana son munafunci da gulma. To kuma me ya kaki?
Wai kin ga ɗakin matan nan naje. In ƙara dubawa ko zan ga wasu abubuwa in ƙara harmo mana. Wai kawai na ji na da matan nan ta gargame ƙofa.
Allah wadaran Dauda. Wallahi shi ya cuce mu. Ya tona mana asiri. Dauda tsakanin mu da shi wallahi sai dai mu ce Allah ya isa.
Allah ya isa? Yanzu fi sabilillahi Magajiya, na ɗaya hannunki zaki ya cuce ki, ki ce Allah ya isa?
Na ɗaya hannu fa kika ce. Ni Magajiya? Ai wallahi tallahi Dauda bai isa ba, yayi kaɗan, yayi tsararo. Ke jira nake mu koma gida in nuna masa kalata.
Lallai, ai da zafi zafi ake dukan ƙarfi. Zagewa za mu yi mu ƙwaci kuɗinmu, mu ƙwaci haƙƙinmu ta ƙarfin tsiya. Saboda na tabbata Dauda ƙarya yake yi. Kuɗaɗen nan shi ya ɓoye su. Ya gaya mana 'yan sanda sun ƙwace kuɗaɗen nan saboda in mun koma ya ɗauka ya kai shi caca, ƙarfin banza duk su cinye kuɗaɗen.
Yawanci fa duk 'yan caca ba su da gaskiya. Ya za a yi mutum yana caca ya ga wannan uban kuɗin ya gada mana da su? Mugu ne fa.
Don haka ni dai ina da hanyoyi da dama wanda zan ƙwaci kuɗina, in ƙwaci haƙƙina a wajen shi. Don haka ke ma sai ki nemi mafita.
Tabbas yaro yaro ne. Yanzu ke kina ganin in kwaci kuɗi a hannun sai zai zama min wahala? To ai ina shaida miki. Ƙwatar goruba a hannun kuturu to ya fi in karɓi wannan kuɗin wahala. Ni ce Magajiya fa, kar ki manta. A gaban ki nake ɗaukan maza daka musu duka. To shi ma haka zan rufe ɗaki. Ko i bani kuɗi na wallahi, ko kuma in daɗa masa na jaki in masa tsinannen dukan tsiya, duk gidan nan kin san ba wanda isa ya karɓe shi.
Kar ki fara Magajiya, kar ki fara cewa za ki rufe ɗaki da namiji, ki ce wai za ki ƙwaci kuɗin ki. Saboda ƙarfin namiji da mace kin san ba ɗaya ba ne ba. Kar ki fara kuskuren nan. Sannan su ma mazan da kike ta ikirarin wai kina duka, na ga bari kike yi sai sun bugu, sannan ki same su ki dake su.
Gaskiya ke sha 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 ce. Kuma fa haka ne. Ke a ganin ki ya kike ganin mafita? Eh?
Yawwa, bari za mu yi sai cikin dare yana bacci. Ki samu fulo, ki danne kanshi. Ni kuma in sami igiya in ɗaure ƙafafun shi.
Zage ni, ni ban rama ba, na zagi tsohonsa. Munafukan banza, munafukan wofi. Wato kun taru kuna yi da ni ko? Wallahi nan gani nan bari. Sai an zo rufe ki da duka. Alƙur'an.
Ai ba munafuncin ka muka yi ba.
Gaskiya.
Bari in maimaita maka abin da muka faɗa. Cewa muka yi ka cuce mu, kai macuci ne azzalimi. Daga ɗaukan kuɗi an baka, ka je ka ɓoye kuɗi kana so ka cuce mu saboda kai ba za ka daina zalunci.
Eh, na isa.
Kuma kuɗin nan suna nan ɓoye su kai.
Na ɓoye.
To billahi lazi
a jikina na ɓoye.
Ni dai ka san ba za ka fi ƙarfi na ba wallahi, ɗaukar ka zan yi nuna sama da kai, sai na nuna ka a sama, na nuna sama da kai sannan in damfaro ka da ƙasa, kuma sai ka ba da kuɗin nan.
Damfara ni. Ya Magajiya.
Eh.
Tantiri ne. Wallahi, wallahi, wallahi raguwa haƙorin suka rage a bakin ka zan zubar.
Ya ne haƙorin.
Wannan gashin nan da kuke da kika sa zan cizge shi.
Ba fa za ka cuce mu sannan za ka yi yadda ka ga dama ba.
Kuɗaɗen mu la ilaha illa huwa. Kwaran kwazon Ubangiji. Tana kwata kwata da aka ce haɗarin mota ne. Ni ne na isa gurin.
Ka gama ihun ka ba dai za ka
Dauda, sai dai ka je ka wa 'yan karta wani billahi lazi ba ni Magajiya a zauna ba.
Wata shida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
Ne kowa ek faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida.
Tabbas kawu na kowa ya shirya tsab domin ƙura gudunmu gaba ɗaya. Duk abubuwan da Amira ta faɗa gaskiya ne. Kawu na kowa ya sa an nemo masa duk mutanen da Ɗahiru ya sani a baya. Oga Rabilu da shugaban garuwa da wata budurwarsa Falmata har da masu sauran mutane.
Na shiga uku Shati. Kawu fa kawuna ne. Ƙanin mahaifina, he should be protecting me from all this, amma bai da wani buri da ya wuce shi ya ga bayana. Laifi ne saboda ina ƙoƙarin karɓar 'yancin dukiyar da mahaifina ya mutu ya bar min?
Ki yi haƙuri Zara, kowane bawa yana tafiya ne akan tafarkin ƙaddararsa. Wani ta zo masa da sauƙi, wani kuma ta zo masa da tsanani.
Nawa ya yi tsanani da yawa. Ina nufin ina kewan mahaifina, ina kewan ɗan uwana, saboda da duk suna raye duk wannan abun ba zai dinga faruwa ba.
Ki daina cire rai akan ɗan uwanki Zara. Komai zai iya faruwa. Kuma ba mu da tabbacin cewa ya mutu ko kuma yana raye tunda har yanzu ba a ga gawarsa ba.
Me kika ce? An ɗauki lokaci. Na haƙura, shi yasa kika ga dukkansu nake haɗewa in yi musu addu'a because shi ne samun sauƙi na.
Zara, Yi haƙuri ki rage wannan damuwar da kike sa ma ranki. Abin da ya kamata mu yi yanzu, mu nemi mafita.
Wani irin mafita? Mafitan da wanda aka yi plan ɗin nan da shi, shi wanda muka dogara da shi, ya tafi Kaduna, ya je ya zauna. Ina ta kiran lambar shi ya ki amsa. I don't know what to do.
Haka, bari kawai in ƙara kiran shi mu gani.
Kin ga bai amsa ba ko? Ana faɗa miki.
Duk abin da yake nufi za mu gano shi a yau. Na miki alƙawari zan je har Kaduna in je in ɗauko shi in kawo shi gaban ki. Ni dai kawai wannan damuwan da kike sa ma ranki bana jin daɗi. Da kuma wannan kukan da kike ɗaga min hankali yake yi.
A duniyar da kowa so yake cutar da ni, ke kaɗai ce kike protecting ɗina kuma kike son farin ciki na. Thank you very much. And also wancan iyayen shi yanzu za su tattara su ban min cikin gida.
Su tattara su tafi ina?
Babu abin da suke yi min a cikin gidana face shiririta da kuma sata. So why should I stay?
A'a Zara, su kaɗai ne fa yanzu fa muke da su fa. Yanzu idan ba a samu Ɗahiru ba, su ne za mu yi amfani da su su ba ma Ɗahiru umarni duk inda yake sai ya bar abin da yake yi yanzu. Dole za su yi mana amfani.
Ranka ya daɗe, na ka buƙaci gani na a irin wannan lokacin, Allah ya sa lafiya.
Kai ma ka san cewa sai da lafiya ne ni nake buƙatar mutum ya zo kusa da ni, amma idan ka ga mutum yana da wani abu ne wanda yake ba na lafiya ba, kai idan ma kana da shi sai ka sanar da ni.
To ranka ya daɗe, ina jin ka.
Na san kana ɗaya daga cikin mutanen da ba sa son Zara akan wannan kujera ta CEO. Shi yasa na zo na same ka mu yi aiki na lissafi mu samu matsaya guda ɗaya. Ka san komin zafin wuta idan aka zuba man ruwa sai ta mutu, ko ba ka ba? To ni ma a wannan karon na zo da bom wanda yake zai tarwatse al'amarin Zara a wannan kamfani. Domin duk da ainihin zargin da aka ma Shatti akan almundahana da kuɗin kamfani, wannan kaɗai zai iya sawa mu zargi Zara, kuma sa'an nan mu fitar da ita, mu tsige ta daga kan kujeranta.
Tsige Zara da kan kujerar tafa ba abu ba ne mai sauƙi. Da tuni ba wannan maganar ake ba.
A ranar fatin ƙarshen shekara da za mu, zan faɗi wani abu wanda zai saka Zara ta ji kunya a ranar wannan fatin. Ku kuma sai ku yi amfani da wannan abun ku ambato, ku tulo, ku jawo zarge-zarge da yawa wanda zai sa Zara ta ji kunya, sa'an nan mu tsige ta.
Ka yo, Hajiya. Dama masu kuɗi suna kuka ne? Oh, oh Allah. Yo, lafiya? Oh Allah.
Hajiya, Inda kike da wannan tafkeken gidan, Allah ya miki arzikin kuɗi, ba damuwa ki ba ne?
Yo.
Hajiya, abinci ba kalar wanda ba a ci a cikin gidan nan? Hajiya, wa zai bata miki da ki zauna kina kuka? Biki ci gidansu ba.
Ina fatan dai ba mu muka miki laifi ba ko?
Haka ne kuma ajiya, wannan sana'a ce ta talaka ai. Da baƙin ciki da ƙashi da koke-koke sai talaka, amma kuma masu kuɗi na damunki.
Ba ku kuka yi mini laifi ba.
Alhamdulillah. Ya zama ka tabbata. Oh, oh Allah.
Kun san dai cewa ni masoyiyar ku ce. Sannan kuma duk abin da kuke so in har bai fi ƙarfi na zan iya yi muku.
Mu shaida ne.
Ɗan ku Ɗahiru, ina ta kiran wayarsa ya ƙi amsawa. Kuma ina son ya dawo Kano yau. Sai nake tunanin babu waɗanda suka isa da shi a duniya da za su faɗa masa ya ji sai ku, tun da ku iyayensa ne.
Sosai. Kuma dole shi dole yanzu nan zai zo.
To yanzu ina son ku ɗauki waya ku kira shi ku sa shi ya zo Kano yau ɗin nan.
Kira shi, kira shi, ki ce raina ya ɓaci, ran mahaifiyarki ma ya ɓaci.
Ko ba
Wallahi za mu iya tsine mashi.
Ko ba komai ita ku.
Ba dai ba komai.
Gwara ita ku.
Yana ringin fa ni ma baya ɗagawa.
Ta to kuna kai ba ki da ba sai kusa da wai. Rubuta mai sako. Ta mai sako ki ce da baban shi da uwar shi suna neman shi yanzu yanzu nan ya taho Kano. Mata mu muna kan
Ko ba shiri. Ko ba riga ita ku.
To Allah ki haƙuri. Yanzu nan za ki gaishe ki haƙuri kin ji ki haƙuri. O Allah.
Hajiya. Ana dan Allah hajiya ko kina ta naɗa zancen Saudiya.
Yo.
Eh.
Ba hajiya kalau kike.
Eh hajiya. Ki taimaka Allah sarki hajiya.
Mai gida ana zaune?
Ina zaune. Sannu da ƙoƙari. Har kin gama?
Na gama mai gida.
Kulu. Gaskiya kin iya girki. Kin ji inda indomin nan ta daɗi kuwa?
Kai dai mai gida kana son ina girki ka ce yayi daɗi.
Shagwaba ni kike yi. Wallahi shagwaba ni kike yi. Ni idan ba abincin ki na ci ba, ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi Kulu.
Ko ba haka ne?
Biki gaya ma inda kika samu katan ɗin indomin na guda biyu ba.
Kai dai bari mai gida. Wallahi Hajja ce ta je ta wasu jarababbun baƙi. Ba abin da ba su cinye a gidan nan ba. Sun cinye kazar, sun cinye kifin, sun cinye naman, sun cinye indomi. Shi ne Hajja ta siyo indomi katan 10. To a cikin guda 10 na shine ta ba mu guda biyu. Ta ce mu ma ma zo gida ma da.
Amma Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin dai mai gida. Bani.
Kulu. Abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi ke ba hajiyar nan a hankali ko ki yarda wani abu ya sake shiga tsakaninki da hajiya. Har a zo a samu irin matsalar da aka samu a baya. Saboda wannan matsalar da aka samu ban ji daɗi ba.
Insha Allah mai gida dama wancan ma kuskure ne. Kuma Allah da zan kiyaye.
Alhaji. Sannu da hutawa.
Sannu ka dai.
Yawwa an da lafiya?
To alhamdulillah.
Alhaji. Magana ce dai akan ɗana Samir.
Abin da nake son ji hankali ki da shi. Yaron nan dole a riƙa kafa kafa da shi. In yayi nisa zai zama kamar wato ba zai riƙa samun kwaba ta iyaye.
Ai yanzu Samir ya girma ba yaro ba ne. Yana da hankali. Uwa uba ma yana da tarbiyya.
Haka ne. To, yanzu takamaimai me kike buƙata?
Abin da nake so, Samir ya koma Kano. Tun lokacin da Samir ka hana shi zuwa Kano, ya zama cikin tashin hankali. Ba shi da kwanciyar hankali kwata-kwata. Ni kuma Alhaji ba zan iya zuba ido na gan shi a cikin wannan halin ba. Sai na ga kamar na ci amanar mahaifiyarsa.
Wasalam wa kitabi. Ai, alaikum assalam. Dan halal.
Dad.
Yawwa, ai sai ka zauna. Inda kun fi ƙarfi na ko?
Na kai ta gida.
An kai ta? To alhamdulillah. To abinda yanzu muke magana da ummanka, na yadda ka koma Kano. Amma da sharaɗi. Sharaɗin kuma shine lallai ka dinga yawan ziyartar Aziza lokaci zuwa lokaci. Kar ka bari abin ya nisa ta yadda alaƙa za ta lalace. Ka fahimce ni? In dai ka amince da wannan, shikenan. Wasalam wa kitabi.
Abba na amince da duk sharaɗinka kuma zan yi biyayya gare ka sosai.
Shikenan.
Mommy na gode sosai.
Ba komai ka daina mun godiya ai kai ɗana ne. Na ji daɗi wallahi. Eh wallahi Alhaji.
Shikenan. Amma dai sai gobe za ka tafi ko?
A yanzu nan ma zan tafi.
Wai?
Bari mu shirya.
Alo, Babawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Babawo, ni ce. Ka san shi wannan ba hankali ne da shi ba. Suna na Magajiya, ni ce na karɓi waya.
Ni dai yanzu abin da nake so ke natsu ki saurare ni.
To, duk suna ji. Duk suna ji, ga suna.
Mun yi waya da Ɗahiru, yau zai dawo daga inda ya je. Don haka yanzu gaba ɗayan ku ku haɗe naku ya naku, ku yi wa Zara sallama ku tafi, aikin ku ya ƙare.
A haba oga. Ai wannan aikin yanzu muka fara. Ina maganan barin gidan nan? Duka duka yaushe muka fara aikin nan? Yaushe muka zo gidan nan?
A ka ji aikin hankali. Yaushe aikin ba zai ƙare? Ai Babawo muna nan. A gaya mar kai da yanzu don girman Allah ya ƙara gaba.
Shi ne gaskiya.
Dan aikin yanzu muka fara, ina batun wani mu tafi? Duka duka yaushe muka zo?
To, Shi ne.
Na kalau.
Kai, ba na son shirman banza. Wani irin hauka ne wannan? Dama ban faɗa muku zaman da za ku yi kafin Ɗahiru ya dawo ba ne? To kuma shine za ku zo mana da shirme? Kun san halina kuwa.
Bawan Allah, rabu da su. Ai su ma sun san dole za su tafi.
Gaskiya dai Babawo, ni ina da ƙorafi akan Dauda.
Kuma?
Idan za a ba mu wani aiki, ka a ƙara haɗa mu da shi saboda azzalumi ne shi, macuci.
Munarka.
Kuɗaɗenmu ya cuce mu har dala 1,500. Ya zalunce mu, ya ce 'yan sanda sun ƙwace.
Dala? A ina kuma kuka samu dala mai yawa haka?
Imana, sata muka yi. Wallahi sata muka yi. Da muka sata sai muka bashi aka ce ije iyo canji. Da ita shi ka san me yi? Da ike mugu ne, azzalumi wanda baya ƙauna Allah da Annabi. Da alhakin sata gashi bai kama na ko kwabo ba.
Babawo, maganar sata daloli suka yi Hajiya, kuma suka tura ni masa canji. Ina zuwa 'yan sanda suka ram da ni. Kada Hajiya ta beli na.
Ba wani.
Ba haka ba ne ba.
Ba
haka ba, ya cuce mu. Cutan mu kai.
A cuce mu kai.
Idan ma cinye kuɗin na cinye kuɗin ba.
Mun fa
dama ai ka cinye ɗin. Ka cinye ai. Wallahi ka cinye.
Sai ma ya A to.
Kuma za ta biya mu.
Dalla ku nutsu. Ni yanzu abin da nake so da ku, wannan faɗan ku daina yin shi, kar ku ɓata mana shiri. Ni kuma na yi muku alƙawarin mayar muku da dala 1,500.
Ta hannuna ne ne gaskiya. Ta hannuna.
Ya.
Ke ma ba za ki tashi ba.
Eh, ta hannuna.
To shi.
Ayure. Ciniki ban bada ba ayure.
Mun yi kuɗi. Ha, wajen iska.
Kwarai ta hannunka za a bayar.
Alƙur'an baki isa ba to an lena.
A.
Me za ka yi?
Sai mu kula fa.
Wata shida.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas wato CNG na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative PI CNG na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Wani yanzu saboda Allah, ni fa ba ma wannan ba, ni tafiyar nan da muke ta yi ina za ka kai mu ne? Ni fa na gaji. Kuma ka ce idan ka yi tafiyan nan ka dawo za ka kawo kayan baby, ka san kuma na kusa sauka, amma haka ka dawo baka kawo komai ba.
Dama na so na miki bazata ne. Akwai inda nake so zan kai ki tuntuni. Kayan su ya ma fi inda zan samu miki in na mai tafiya.
Ka tabbata?
Sosai ma kuwa.
To shi kenan, za mu gani.
A Habib Baby Shop muna da kayan jarirai masu inganci har zuwa kayan wasannin yara. Kayanmu kayan zamani ne, muna kawo kayayyaki tun daga ƙasar Turkey, wato ƙasashen waje.
Habib Baby Shop.
Muna nan a garin Kano cikin kasuwar Sabon Gari, Ibo Road by Market.
Shago mai namba 1819.
Ko kuma shagonmu da ke kan titin Zoo Road.
Maria Plaza, opposite Sahad Store.
Habib Baby Shop, duniyar kayayyakin yara.
Habib Baby Shop, farin cikin uwa da yaron da take ɗauke da shi.
Wata shida.
Kai? Wannan wani irin rainin hankali ne? Muna ta faman kiranka amma ka ki ɗauka? Me kake nufi?
A'a. Ki yi haƙuri mana Shetu, wannan ai ba maganan faɗa ba ne, eh? Ai dama na faɗa muku ina da uzuri.
Kaga malam, dan Allah ka mun shiru, ina ruwanmu da uzurinka? Kaga gani nan na shigo Kaduna, kawai ka gaya min inda zan zo in same ka in ɗauke ka za mu wuce Kano.
A'a, gaskiya da dai kin bari ɗin dai, saboda yanzu ma haka shiri nake, ni ma zan zo Kano ɗin a yau.
Malam, ka gaya min inda zan zo in same ka in ɗauke ka.
Da dai kin bari ɗin dai kawai na zo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Malam, Malam, Lelu ban gan shi ba.
Me ya samu Lelu?
Ka ga na leƙa ban ɗaki ban gan shi ba, nan ma na duba ban gan shi ba. Ban ga Lelu ba.
Kin bincika ku sosai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam.
Lelu ya shiga.
Ni na sani a wannan yanayin ya fita ya tafi, malam.
Kinga, ki bi shi waje kar ya nisa. Ki bi shi da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lelu.
Assalamu alaikum. Sannu Hajiya.
Sannu da zuwa. Na yi Allah. Ai, sannu da zuwa.
Kai, Allah da iko yake.
Karin ba ku guri.
Allah, kuma na yi mafarki dama. Allah da iko yake. Ayiru, ya za ka dawo yanzu?
Ban gane ba, saboda me?
Haba Ɗahiru. Muna cikin cin daɗin da kula a cikin gidan yanzu Ɗahiru ka kama ka dawo yanzu. Mu da muke so ka samu da barna a cikin wannan ɗakuna da take da su da yawa. Ka samu mu zauna kuma sai ka da
yanzu. Mai zama na dindindin. Daɗi muke ci a gidan nan fa.
Me?
Zama na dindindin.
Eh mana. To wa zai fitar da mu?
Kun ga wannan maganar bayan za yi ta. Yawwa.
Ayo.
Jira ne.
Jira wallahi.
Ɗan kajin nan. Komai ce nake.
Umma, garin ya wannan abin ya faru? Umma, an gan shi?
Amira, ba a gan shi ba har yanzu.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Umma, yanzu wani matsaya aka tsaya?
Malam ya tafi ya sanar da 'yan sanda, shi ma tun da ya tafi har yanzu bai dawo ba. Haƙuri. Sannu.
Bari in je in nemo shi.
Ina za ki je ki nemo shi a yanzu? Wayo Lelu, wayo Lelu.
Kamar da wasa soyayya, duk ra'ayina ka sauya. Ina ganin maza in juya, amma kanka ban iya ba. Ka mini komai ba ƙwauro, kai murmushi ɗan yaro. Zuci ka zamo tauraro, in bar ka ban iya ba. Ka kalle ni, so ni yanda ni ma na sauka. Ka so ni, zuci babu gurbin waninka. Ka kalle ni, so ni yanda ni ma na sauka. Ka so ni, zuci babu gurbin waninka. Wata shida, wata shida. A hankali ka shige zuciya. Wata shida, wata shida. Cikin duhu na afka rijiya. Wata shida, wata shida. In na rasa ka to ko zan ga izaya. Wata shida, wata shida. Na amince akan kana da sa'aya. Wata shida,
Maganar gaskiya ban ji daɗin abin da kuke yi gidan nan ba. Me haka? Yanzu ba dan Allah ya taimaka da tuni kun ɓata mini shi.
Wallahi ba laifina ba ne, ranka daɗe. Wallahi talauci ne mana katutu da rashin abinci. Kuma wannan tsohuwar guzuma mai tara matan banza duk laifinta ne wallahi.
Tabɗijan. Ka ji tsohon banza ɗan caca.
Ni za ki wurin?
A'a.
Sai da iya siyakar tayar da hankalinka, sannan kuma zaka zo ka dakara mun?
Yo ai magajiya, shi fa yake kamar wani mutumin kirki ne shi. Kuma kar ka manta a tafin hannun mu kake.
Ya caras ƙarya kike, muna baka banza muna baka wallahi in cire miki hakura. Billahi allazi kura.
Ya isa ka dan Allah.
Haka ne.
Ji fa irin maganganun da kuke yi, ko kunya ba kwa ji?
Ai ba ta da mutunci ne ranka da. Ya
Yanzu duk ku haɗa kayan ku. Zan je faɗa mata za ku tafi.
Tafiya gani?
And please, ka kuskura ku tayar mana da hanya. Kun ji ko?
To. Wallahi sai dai hawan ƙarshe. Sai dai hawan ƙarshe. Da razi da girma Allah sai dai hawan ƙarshe. Wallahi ban taɓa tunanin za hawan wannan gada mai laushi haka ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ha Shafi'u.
Malam Musa.
Wani abu da yake ban mamaki.
Na'am.
Wai me yake faruwa a asibitin nan? Kai na ga an tada hankalin duk ma'aikata ne.
Malam Musa, ai wani mahaukaci ne ya fita daga asibitin nan. Shi ya sa kaga ana ta hargitsi a ciki. Ka san wani abu ne? A gabana ya fice, ina nan zaune.
Bawan Allah.
Allah shi kyauta.
Bawan Allah, wannan wanda kake magana akan nashi yanzu, Lailu ina yi dan Allah?
Waye Lailu?
Wanda kake magana yanzu akan shi.
Oh, wannan mahaukacin da ya gudu?
Ka daina ce mishi mahaukaci, ba mahaukaci ba ne shi. Wannan ɗin da kake magana akan shi rayuwa ta ne shi. Dan Allah ina yi?
Daga asibiti ya gudu fa. Amma kamar na ga nan.
Dahiru.
Hajiya.
Ina son ka gaya min wannan hujja ne ya baka daman ka raina min hankali kamar yadda kake raina min hankali.
Hajiya, ba raina hankali ba ne. Na faɗa miki uzuri na je gudanarwa ne ma.
Ba fa zaman banza kake a nan gurin ba. Kai kaɗai ne kake da uzuri? Da kai nike, ka kalle ni. Kai kaɗai ne kake da uzuri? Ko kuma nan ba uzurin kake da shi ba?
Hajiya, wai ni ba za ki taɓa mini uzuri ba ne? Ma me haka? Yau na gani ko Allah.
Biyan ka fa nike yi. I am paying you the money da gabaki ɗaya danginku babu wanda zai iya baka shi. Don haka ya kamata kai obeying ɗina. If not, I'll definitely crush you.
Na ƙi Hajiya. I refuse. Wannan ai ba request ba ne. This is a demand. You trying to finish my life, Hajiya. Hajiya, kin ga fa ni I'm human being. I have family. I have people. I have my life. Ba yiwa zuwa dinga controlling mutum haka kawai gabaki ɗaya hana shi yin komai kamar wani abin wasa. Hajiya, na baki komai. I sacrifice everything. I give you everything, Hajiya. Ba wanda zai iya yin haka amma ni na yi. Amma me kika min? I give you my world, but you give me nothing but. Ni daga yanzu I will not be invisible. Ba zai yiwu ba, Hajiya.
Are you working for me for free? Ba biyan ka nike yi ba? Zaman da kake, numfashin da kake, motsin da kake a cikin gidana biyan ka nake yi.
So kuma da ka tafi Kaduna ka je ka yi zaman ka, ina kiran ka ka ki ɗauka. Wannan yana nufin ka raina ni. You were disrespecting me by not picking my calls.
Ba rashin kunya ba ne, Hajiya. Ba rashin kunya ba ne. Kuma kuɗi ba shi ba ne komai. Kuma ni I'm not for sale. Hajiya, you cannot buy me. You cannot, Hajiya. Don haka ki daina wani jiji da kuɗin nan. Stop bragging, stop humiliating people. Wulaƙanci ba shi da kyau.
Kar ka sake ka sake cewa za ka yi min wa'azi. Saboda baka san ni ba, baka san rayuwata ba. And also ka ce kuɗi ba zai siye ka ba. Well, I did that already.
Wata shida.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa. Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani. Ai ranka ya daɗe, data ya shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Al'ummar yankina na Arewa, Darakta ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kaf faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja, za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi. Wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.
Kai!
Malam, kusan awa 1 kenan. Ka kasa tura kuɗin nan. Kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa caji ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma,
Za ka iya amfani da application ɗin Alrahus Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya yi rajista.
Ah, madalla da Alrahus Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan sari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahus Data, zaɓin kowa.
Ka wuce nan to ka rasa nan kar kai tsakiya.
Wata shida.
Lailu. Lailu. Lailu.
So bai duba mulki ko talauci, kana da kirki da halin mutunci. Na baka yanci, ka daina naci, yanzu akwai kusanci, ba ranar rabo da kai.
Lailu. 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 Lailu.
Na tuno ka sai in ji ni kamar aman doka. Kasala ke rufe jiki na zazzaɓi ya sauka. Na yi ta sambatu maganganu kamar mai hauka.
To kuma je. To ku fito mana. A'a. Ku fito duk kun wani tsaya kun wannan. Hajiya.
Mama. Ni dai yaya.
Wallahi ni dai ban so ta.
Ayyo, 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 sannu, sannu Hajiya.
Komai ai ni ke da godiya, babu abin da zan ce sai Allah ya saka da alkhairi.
Sannu da haƙuri. Kai.
Amma ni idan na yi hutun makaranta zan dawo in zo in yi hutun.
Ki dawo ina, duk haka za mu dawo.
Ƙarya kike, gidan ubanki ne? Za ki ce wai da an yi hutu za ki dawo?
Abin da ma tare za mu dawo?
Ba komai, duk sanda kuka shirya za ku iya dawowa.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, a yanzu dai ɗanku ya samu bacci kuma yana buƙatar hutu. Amma don Allah abin da nake so da ku, baba, ya kamata da Allah a kula da shi.
Insha Allahu likita, za a ringa kula da shi daidai bakin gwalgwado in Allah ya yarda.
Sana Amira, sanin da ƙoƙari. Allah ya saka miki da alkhairi, Amira.
Dama har yanzu ki baki nan ki tafi ba? Wai ke har yanzu me kike ba ki bar wurin nan ba ne?
Haba malam, wannan wace irin magana ce mara daɗi? Ai idan ba ku yaba wa Amira ba, to ba kwa zage ta ba.
Dala likita dakata. Kar ka ce za ka koya min yadda zan yi magana. Ka bar ni faɗi san raina.
Amma malam, idan baka manta ba, Amira ita ta je ta dawo da Lelu.
Eh, amma ita ce ta sace shi dai ko? Kin san dai ita da kanta yarinyar nan ta zo ta fitar da shi ta gudu da shi ko? To addu'ar da muke yi ce tafi ƙarfinta, shine yanzu da kanta ta ɗauko ta dawo mana da shi.
Subhanallahi. Malam, wannan wace irin magana ce?
Maganar gaskiya ce. Wannan yarinya da kuke wallahi ma kira ce. Babu abin da ba za ta iya yi ba.
To gaskiya babu abin da zan gaya ma, duk abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Saboda Amira ita ce ta tsaya akan ɗanku tun da ya kwanta wannan rashin lafiyar kamar haƙori. Ita ce ta ɓata lokacinta, ta yi amfani da kuɗinta da jikinta duk don ɗanku ya samu lafiya. Kako duk abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne.
Oh, wato gori kika sa ya mana kenan ko? To na ji. Duk abin da ya samu ɗana wani shegen ne ya janyo ba ke ba. Don haka likita, kar ku sake ku batta ta ƙara zuwa ko da kusa da ƙofar ɗakin nan.
Wannan kashe da nake muku, ina fata ka fahimta.
Wai Hajiya, me muke yi a nan?
Shi wannan lawyer ne, sannan kuma na kawo ka ne domin na ga contract ɗinmu dole ne sai an shiga shari'a. Dan na kana ƙoƙarin raina man hankali.
Wannan gaskiya ne. Yawwa, ga contract ɗin. Za ka sa mana hannu a nan. Sannan kuma contract ɗin yana da tsarika da dokoki kamar haka. Dole ne ka yi biyayya tun daga farko har zuwa ƙarshe. Idan har aka samu matsala ko a tsakiya ne, za ka fuskanci hukunci mai tsanani, sannan kuma akwai tara ta musamman.
Na sani. Na san ai mutum idan ya saba alkawari yakan fuskanci ɗauri ko kuma a haɗa mai tara babba ma kuwa.
Sannan kuma ga rabin kuɗin ka nan. Kuɗin ma da ka ce a cire ma Makulu ba zan taɓa ba, bana so. So bayan contract ɗin sai a baka cikon kuɗin ka.
Ba zan karɓi kuɗin ba, Hajiya. Abin da zan yi shine zan ci gaba da biyayya da bin dokokin tsarin yarjejeniyar har sai lokacin da aka gama. In an gama sannan zan karɓi kuɗi. Dan zan sa hannu.
Nan za ka saka.
Yanzu har sai kin kai ni wajen wasu lauyoyi? Ai ba haka muka yi a farko ba. Ba haka muka yi ba, ai ba sai za ka haɗa ni da wasu lauyoyi ba. Tsakaninmu muka yi komai daga ni sai ke sai sheki. Ha, me na shigo da wasu lauyoyi kuma yanzu wannan harkar?
Dole ne in shigo da lawyer saboda na ga abin naka ya zo ne da raina hankali. A kana ƙoƙarin raina min hankali, kana so ka lalata min shiri. Shin ka san matsalar da na shiga lokacin da baka nan? Ka ma sai in tashin hankalin da nake ciki a yanzu?
Wannan kuma damuwar ki ce, Hajiya. Amma baya cikin tsarin jadawalin yarjejeniyar da muka yi.
Tana ciki. To bari ma in gaya maka abin da baka riga ka sani ba. Shin ka san cewa kawu na kowa ya je ya nemo Ogara Bilu da kuma Falmata domin su zo su tona maka asiri ranar taron ƙarshen shekarar kamfanin mu? Baka san da haka ba saboda sakacin ka yayi yawa, ka kasa zama guri ɗaya. Da ka zauna guri ɗaya babu wanda zai bata lokacin shi yana bincike a kanka. Yanzu kawo plan ɗin shine ranar taron ya sa police su kama ka a matsayin dan fara. A hankalinka ma bai riga ya tashi ba sai an kama ka nan.
To, jama'a ya haƙuri, yau rana ce ta fallasa, ta wulaƙanci, ta tonan asiri. Wani kwai ne za mu fasa yau mai mugunyan wari, wanda yana da tabbacin warinsa sai ya addabi kowa a wajen nan, sai dai kuma kowa ya haƙuri. Yau ne ranar da za mu tona asirin wannan ɗahirin da kuke ganin shi a nan, munafiki, wanda ya saka rigar ƙarya ya zo yana cutar da mutane, yana cutar da al'umma, ya cutar da mu. Saboda haka ku tuɓe mai wannan rigar tasa ta munafunci ta ƙarya da ya sa a jikinsa. Gashi nan.
Jama'a, wannan da kuke kallo cikakken madamfari ne. Tabbas wannan shine Ɗahiru, tsohon saurayina, ɗan garuwa.
Wannan haka yake. Ni ne Rabilu, shugaban 'yanci rani. Kuma ni mai gidan Ɗahiru ne. Ni ne na bashi hayar kura yake turawa. Maha'inci, mutumin banza. Asirinka yau ya tu.
Mai abin yi, Hajiya?
The reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Al'ummar yankina na Arewa, Darakta Ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kan faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja, za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi. Wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubela, wato ƙanwar ƙyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.